Muhammadu Buhari zai yi wa 'yan Najeriya jawabi ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na safe. Wani mummunan hadarin tankan mai ya laƙume rayuka da dukiyar miliyoyin naira kan babbar hanyar Kaduna zuwa Kano. Ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu da takwaransa na PDP Atiku Abubakar sun shiga laluben neman masu musu mataimaki a zaɓen 2023. Shugaban Amurka Joe Biden ya bijiro da sabbin matakan rage tasirin China a Latin Amurka. Jama'a, salamu alaikum, barkamu da warhaka, ga cikakkun labarun, mai karantawa Abubakar Yahaya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai yi wa 'yan Najeriya jawabi ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na safe. Ministan yaɗa labarai da al'adu Lai Muhammad ne ya sanar da hakan yau Alhamis a Abuja, inda ya ce jawabin wani ɓangare ne na shagulgulan bikin ranar demokuraɗiyya. Ya ce jawabin zai mai da hankali ne kan bikin na ranar demokuraɗiyya, wato June 12. Ministan ya lissafo wasu daga cikin al'amuran da za a gudanar da wanda ya ce sun hada da lacca da za a yi ranar Juma'a tare da sallar Juma'a a babban masallaci na ƙasa, wato National Mosque. A cewar sa, bayan jawabin na shugaban ƙasa. Wani mummunan haɗarin tankan mai ya laƙume rayukan mutum uku da dukiyar miliyoyin naira kan babbar hanyar Kaduna zuwa Kano. Wani hatsari ya auku ne a gadar Ɗan Magaji da ke Wusasa a Zaria da misalin ƙarfe 6 na safiyar Alhamis. Kamar yadda kwamandan hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC reshen Zaria Abdulrahman Yakasai ya shaida wa manema labarai. Mataimakin shugaban ƙungiyar dillalan man fetur na ƙasa IPMAN reshen jihar Kaduna Mai Wada Zaria ya ce motar ta taso ne daga Lagos zuwa Kano ɗauke da litar mai kusan 45,000. Ya ce hadarin ya auku ne bayan direban motar ya kaucewa wani direban motar bas mai tukin ganganci da ya ɗauko kaji. A garin kaucewa, nauyin tankar ya rinjaye ta, ta faɗi ta kama da wuta. Zuwa lokacin kammala haɗa wannan rahoto, ya ce ba a kai ga gano mutanen da haɗarin ya ritsa da su ba. Amma an kai gawarwakinsu asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ta wani labari mai kama da wannan kuwa, mutum ɗaya ya rasu sakamakon fashewar wata tankar mai a safiyar yau Alhamis a garin Jos da ke jihar Filato. Fashewar tankar man ta kuma ƙona ababen hawa da gine-gine da wata makarantar koyon aikin likitan dabbobi a kusa da shataletalen Polo da ke garin na Jos. Ganau sun ce an tsinci gawar wani mutum a cikin lambatu, kuma ana kyautata zaton shine direban motar man da ta kama da wuta bayan tana makare da mai. Rahotanni sun bayyana cewa da misalin ƙarfe 5 na asubahin ranar Alhamis ne lamarin ya faru bayan motar ta ƙwace ta shiga wani gidan mai a kusa da makarantar koyon aikin likitan dabbobi. Shaidun gani da ido sun ce motar ta kama da wuta nan take bayan ta faɗi, kuma jami'an hukumar kashe gobara sun kai ɗauki. Kakakin 'yan sandan jihar Filato DSP Alfred Alabo ya tabbatar da aukuwar iftila'in, sai dai ya ce ba shi da masaniyar yawan mutanen da abin ya ritsa da su. Tsohon gwamnan jihar Kebbi Sanata Adamu Aliero da ya bar jam'iyyar APC mai mulki zuwa PDP ya ce rashin adalci da aka nuna wajen fitar da gwani a Kebbi na daga cikin dalilansa na sauya sheƙa. Aliero, wadda ya taɓa zama gwamna Kebbi har sau biyu a kuma wato da kuma tsohon minista Abuja, ya shaida haka ne a wata sanarwa da ya fitar, yana jaddada rashin jin daɗinsa kan yadda ake tafiyar da harkokin jam'iyyar APC a jiharsa ta Kebbi. Tsohon gwamnan ya ce bai ɗau wani hukunci ba, sai dai ya tuntuɓa da magoya baya da masu ruwa tsaki kafin yanke hukuncin komawa jam'iyyar PDP. Sanata Adamu Aliero ya sauya sheka tare da wasu manyan jigajigan jam'iyyar a Kebbi da suka hada da tsohon gwamnan jihar Sa'idu Nasamu Ɗakin Gari da Sanata Yahaya Abdullahi, shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa, da kuma tsohon mataimakin shugaban kwastam Muhammad Mera. To labaran na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Progress FM Gombe.
Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet a www.progressradio.ng ko ta manhajar TuneIn. Za kuma ku iya lalubar shafinmu na Facebook ko YouTube a Progress Radio TV Gombe. Tuma da labar mu da dawowa, ga kuma ci gaban labaran. Dan takarar jam'iyyar APC mai mulki Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da takwaransa na PDP Atiku Abubakar sun shiga laluben mutanen da za su yi musu mataimaka a zaɓen 2023. Kakakin gangamin yaƙin neman zaɓen Tinubu, Mr. Bayo Onanuga, ya shaida manema labarai cewa ɗan takarar a jam'iyyar ta APC zai gana da gwamnoni domin tantance mutumin da zai masa mataimaki. Sannan kuma zuwa ƙarshen mako ana sa ran Tinubu zai gana da shugabannin jam'iyya, ciki har da Sanata Abdullahi Adamu. Yayin da Tinubu ke laluben mataimaki, shi ma takwaransa Atiku Abubakar, ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDP, ya gudanar da tattaunawar sirri da gwamnonin jam'iyyar Abuja a ƙoƙarin neman wanda zai masa mataimaki a zaɓen mai zuwa. Akalla mutum shida aka kashe a wani harin bindiga da aka kai unguwar Sabo kan Hausawa da ke cikin garin jihar Ondo cikin daren jiya Laraba. 'Yan bindigar sun kai wannan hari ne sa'o'i 72 bayan harin da aka kai wa coci a Owo tare da kashe mutane sama da 40. An kuma jikata mutane da dama. Rahotanni na cewa 'yan bindiga akan babura ne suka fara wato suka farwa unguwar cikin dare. Kakakin 'yan sandan jihar Funmilayo Odunlami ta tabbatar da harin, sai dai ta ce barayi ne suka kai harin. Shugaba Biden na Amurka ya gabatar da sabbin shirye-shirye da nufin ƙarfafa dangantaka da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Mr. Biden ya shaida mahalarta taron koli da ke gudana a Los Angeles cewa wannan shiri ya ƙunshi inganta fannin lafiya da samar da abinci da magance matsalar sauyin yanayi. Ya ce suna da damar zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya wajen samar da matsaya mai inganci da ɗaukar matakai domin inganta al'umma. Rahotanni sun bayyana cewa manufar shirin haɗin gwiwar shine rage tasirin China a yankin Latin Amurka. To ƙarshen labarin kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai yi wa 'yan Najeriya jawabi ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na safe. Wani mummunan haɗarin tankamai ya laƙume rayuka da dukiyar miliyoyin naira akan babbar hanyar Kaduna zuwa Kano. Ɗan takarar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da takwaransa na PDP Atiku Abubakar sun shiga lalaben mutanen da za su yi musu mataimaka a zaɓen 2023. Daga ƙetare, shugaban Amurka Joe Biden ya bijiro da sabbin matakan rage tasirin China a Latin Amurka. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Progress FM Gombe, Abubakar Yahya ke cewa barka da warhaka.